Muradansu fiye da muradan waɗannan ƙasashe. Galibi duk wata ƙasar da za a ce yau ta riƙe ƙoƙon barata, ta nufi Asusun Duniya, ta nufi Bankin Duniya, ta tafi Paris Club, ta tafi London Club da sunan a bamu lamuni, a bamu bashi, to ku sani ba za su taɓa gindaya muku sharuɗan da ku sharuɗan zai taimaka ba. Mun faɗa a cikin wannan shiri ya fi so shirin masaki, sai dai su gindaya maka sharuɗan da sharuɗa ne waɗanda dole sai an bi su sannan a baka lamuni. In kuma ka bi su 100%, amfanin da waɗannan sharuɗan za su yi maka babu wani amfani illa ma ƙasa ta cutu. Yanzu kin ga idan kika duba IMF ɗin nan da ake faɗa, Asusun Duniya, masana sun yi ittifaki duk ƙasar da ta jingina da Asusun Duniya, duk ƙasar da ta mai da Asusun Duniya da waɗannan hukumar ba da lamuni a matsayin sun dogara da wani bango da za su jingina su tsaye musu allon sha duk lokacin da suka faɗa wani hali na tattalin arzikin ƙasa, to ba za su wanye da alheri ba. Wani masani ya tambaya ce, waɗanne ƙasashe ne yau suka jingina da Asusun Duniya, ko suka jingina da irin su Babban Bankin Duniya, ko suka jingina da irin su Paris Club, ko suka jingina da irin su London Club suka kai labari? Abin da yake cewa, ya ce wala Allah alal akalli in ma har akwai, to waɗanda shugabanninsu suka yi amfani da damarsu wajen amfani da waɗannan kuɗaɗen wajen wato gina ko gudanar da ayyukan raya ƙasa. Ya ce kuma duk inda aka samu akasin haka, to faɗa ake cikin wani tarko mai wahala fitowa. Ya bada misali, ya ce idan shugabannin ba su zama masu tsantseni da riƙon amana da dukiyar al'umma ba, matsalolin guda biyu ne: kun karɓi kuɗaɗe bashi da sunan lamuni, da sunan ayyukan raya ƙasa, ba a gudanar da ayyukan raya ƙasar ba. In aka samu matsalar cin hanci da rashawa da almundahana sun baibaye tafiya, to babu abin da zai ƙare sai dai ruwa ya koma kwari. Abin da suke yake nufi da ruwa ya koma kwari, ittifaƙin a nan shine in an karɓo kuɗaɗen nan da sunan basussuka aka karɓo domin gudanar da ayyukan raya ƙasa, idan aka ƙare a wakacika tashi, ya kasance waɗansu waɗanda suka cire kishi a zuciyarsu suka yi wadaƙa da kuɗaɗen al'umma, kuɗaɗen nan aka yi wadaƙa da su, wanda duk ya kwashi abin da yake so ya kwasa, sun fi ƙarfin ya alkinta su a asusun ajiya na cikin gida. Sai dai ruwa ya koma kwari, an kwashi kuɗaɗen nan sun koma ƙasashen Turai. To ina irin ci gaban da aka samu? Wannan ba ƙaramar matsala ba ce ba. Kuma idan aka riga aka duba matsalolin da suke mai da tafiyar baya shine, yanzu idan kika ɗauki ECOWAS, Khadija, kin ga dai galibi mambobinta mafi yawan su francophones ne, wato ma'ana da nan Faransa ne. Kuma galibi yanzu duk wani tsari da suke ɗauka, policy ɗinsu a gwamnatance, tunda ita dama Faransa bisa ga al'ada kamar yadda aka sani, duk ƙasar da ta goya, ko da ta ci da zanin goyonta da sunan ta yaye wannan ƙasar, to bata kuɓuta a wajen abubuwa guda uku ba. Mun faɗa, mun sha faɗa, muna ƙara faɗa, wanda kila wani yau zai ci. Abubuwan nan guda uku, tattalin arzikin ƙasa yana ciki. To kin ga ashe kenan duk wata ƙasa da take cikin mamba ta ECOWAS ɗin nan da muke magana ba za ta yi gaban kanta ba a duk wani policy da shugaban ƙasar zai bullo da shi na ƙulla alaƙa ta tattalin arzikin ƙasa da ƙasashe na duniya da sauran kuma mambobi na cikin wato wannan nahiya tamu. Abu ne da ya ta'allaka ga irin muradan da ita ƙasar Faransa da kuma tasiri da iko da take da shi akan ƙasashenta. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya hana ruwa gudu ɗin. Duk wani shugaba idan ya zo da economic policy ɗinsa, tsarin sa na tattalin arzikin ƙasa, duba da cewa Faransa ba ta tsame hannunta akan tantance makoma da tattalin arzikin ƙasar da ita tare na ɗin. Kenan kin ga idan ƙasa ta bullo da policy ɗinta, tsarinta na tattalin arzikin ƙasa, ba zai tafi ɗoɗar ba sai ta karɓi umarni daga fadar Elysee ta Faransa. To kin ga waɗannan mambobin da suke, babu wanda ke da independence, illa iyaka matsaloli ne waɗanda yake sai an ce ga yadda ake so kai. Kuma duk abin da aka ce ga yadda wani yake dictating, yake cewa ga yadda za ka yi, to baka da independence. Dama menene 'yanci?
Baka da katabus ko?
Ya baka da katabus. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake mai da hannun agogo baya. ECOWAS ɗin ta zamanto kamar irin abun nan da ake cewa kyanwar lami, babu ya kushi babu cizo. Duk wani mataki da za a zo a ɗauka a matsayin matakin diplomasiya cikin gidar da mambobin ƙungiyar. To.
To sai ya ci karo da dutse, duba da cewa duk wani wanda ya ɗauki ko da ƙuduri aka fito da shi na ga yadda za a tafiyar da al'amura, kenan mambobin da suke karɓar umarni daga uwar goyonsu Faransa sai sun sake reviewing ɗin policy ɗin, an sake duba shi ta yadda ga yadda ita Faransa take so. Hatta batun abin da ake ganin yake kawo tsaiko ko kuma zai ba da wahala ga samar da kuɗi na bai ɗaya tsakanin, ko da ba cikin Afirka ɗin faɗinta ga baki ɗaya ba, ga su waɗannan mambobi da suke cikin wannan ƙungiya, Faransa tana da tasiri akan hatta yanayin tsarin kuɗaɗen da ƙasashen da ta rena suke kashewa. To duk wani tsari da za a ɗauko, idan Faransa ba ta blessing ɗin shi ba a cikin waɗannan mambobi waɗanda renon Faransa ne, sauran mambobin da ba renon Faransa ba ne za su ga wani abu ban kwai, ta yadda abin kuma zai samu ɓarakar da ko an fara tafiyar babu inda za ta.
To amma misali Babash, ususan manufar shine haɓaka tattalin arzikin ƙasashe wanda suke ƙarƙashin shi wannan tsari. Kuma an ce da na gaba kan ga zurfin ruwa. Ana hangen cewar ya kamata shi ya sa aka ƙirƙiri ita wannan ƙungiya. Kuma harkar cinikayya, bunƙasa masana'antu yana ɗaya daga cikin abubuwan da za su taimaka wa wannan manufa ta kai ga gaci. A cikin waɗannan ƙasashe kaɗinsu babu wanda za ka ɗauko shi ka ɗora shi a mizani, misali ka ce harkar masana'antu ta kai inda za a iya cewa wannan ƙasar akan abin da ya shafi kirkire-kirkire ko kuma sarrafa kayayyaki wanda zai wadata a gida, sannan kuma a iya fitar da shi a siyar da shi a kasuwancinsa a waje, ko ba a fitar da shi da nisa ba, a kasuwancinsa tsakanin waɗannan ƙasashen kaɗai. Banda man fetur, ba na ji akwai wani abu wanda za a ce tartibi shine ake cinikinsa tsakanin waɗannan ƙasashe. To wataƙila sai ko wutar lantarki.
Wato abin da ke faruwa, DJ, mai sauraro zai tambaya lokuta da dama ya yi mamakin abu guda: me yasa kullum idan shugabancin ƙungiyar nan ya fitiro ake kallon Najeriya a matsayin uwa, a bata wuka, a bata nama, a bata shugabanci? Ba komai ba ne ya jawo, arzikin da Allah ya mata ne. Yau Najeriya idan da bata da farcen susa, bata da arziki, duk waɗannan damar da shugabanni suke samu a ce a mun yadda Najeriya ko shugaban Najeriya jagoranci tafiyar, saboda Najeriya tana da arziki. Kuma duk mambobin da suke cikin wannan ƙungiya, wace ƙasa ce ta kai arziki irin na Najeriya? Muna da ɗanyen mai, muna da abin da ake kira human capital, arziki na jama'a, muna da duk wani arziki da wasu resources da ma'adanai da ake tunani. To amma me yasa ake ba Najeriya wannan jagorancin? Ai su ƙasashen da suke cikin wannan ƙungiya sun zama da yawan su kaman kaska ce rabu mai jini. Kin san kaska ba ta rabar abin da baya da jini, DJ. In muka tsaya muka duba, mafi yawa na abin da ya shafi ba da gudunmawa wajen tallabar tafiyar tattalin arzikin ƙasan waɗanda ake ganin ba su da ƙarfi irin Najeriya, saboda sun dogara Najeriya tana da abin da ake kira kima ko tana da wani tagomashi da za ta yi bayar a matsayin gata ga su waɗannan ƙasashe a lokacin da suke cikin bukatunsu. Bukatun nan suna da yawa. Ai ko lokacin da aka yi yaƙin Liberia, lokacin da aka shirya ita wannan ƙungiyar sojojin ECOMOG waɗanda suka taka rawa a peacekeeping force wajen tabbatar da zaman lafiya, aikin ga mafi yawan kuɗaɗen gudunmawa kusan Najeriya ba ƙaramin rawa ta taka ba wajen kusan ɗaukar nauyin ganin cewa tabbatar zaman lafiya da kwanciyar hankali a yaƙin Liberia da aka yi lokacin da aka yaƙin basasarsu. Abubuwa da yawa waɗanda ke in kana da arziki dama kai ake nema ka zo ka taka rawa. To kuma sai kasance cewa maganar batun bunƙasa masana'antun da cinikayyar, ita kanta uwar a cikin mambobin da ake ganin Najeriya kamar madiga ce wadda za ta iya jan jagora. Daga lokacin da aka fara demokradiyyar mu ta jamhuriya ta huɗu zuwa yau, shekara ta 1999, DJ, zuwa yau.
Shekara 24.
Idan aka duba menene makomar masana'antun da muke da su a Najeriya, matsalar makamashi ta shafi bunƙasa masana'antun ƙasar nan. Yanzu idan kika duba za ki ga Abubuwan da suka dabaibaye mu yau, ina masana'antun da muke da su yanzu a Najeriya? Idan kika duba ko a nan Kano, daga wannan shekara zuwa yau, ina yi ɗimbin masana'antun da muke da su a rukunin masana'antu fitattu a nan Kano? In kika duba Challawa, in kika duba Bompai, idan kika duba Sharaɗa, ina masana'antun nan suke? Kusan akwai lokacin da jaridu suka ɗauko ƙididdigar masana'antu waɗanda aka rufe sakamakon matsaloli na kayan aiki da ma'adinan da ake gani da kuma duk abubuwan da za a sarrafa a tabbatar masana'antun nan sun zauna da gindinsu, da ƙanana da matsakaita da manya, kusan sama da 600 aka rufe su. Kuma masana'antun nan, idan kika duba, kowanne akwai mutanen da suke cin abinci a cikin masana'antun nan. Kuma yau aka wayi gari duk wanda yake cin abincin masana'antun nan yanzu, a matsayinsa daga lokacin da aka rufe masana'antun nan, sunansa baya da abin yi. Kowa yana can yana daurora a kasuwar neman aiki. To idan muka duba, za mu ga cewa idan ƙasashen nan da suke cikin ƙungiyar ya kasance ba su da abin da ake kira solid base, wani ginshiki ko wani harsashi na tafiyar da harkokin masana'antu, kuma masana'antun nan da ake gani, production capacity ɗinmu, ƙarfin abubuwan GDP ɗin da muke samarwa a ƙasa ya riga ya yi ƙasa. To inda ya riga ya yi ƙasa, ƙasa ta kasa amsa sunanta ta inda za ta tsaya da gindinta ta fuskar masana'antun da abubuwan da ake sarrafawa, a matsayinta na wadda sauran mambobin suke ganin buwayarta ta kai a jingina da ita kai labari. To ita ma ta kasa jingina da kanta. Ta ina mutumin da ya kasa jingina da bayansa, kai kuma zaka jingina a bayansa ka jingina ka ta tsaya? Kai ma ka san sai dai ku tafi gabaki ɗaya. To wannan wasu abubuwa ne waɗanda ake gani wanda kuma halin da shugabannin ƙasashen nan suke fuskanta a ciki akwai matsaloli da yawa. Yau inda a ce an waye gari kowace ƙasa daga cikin mambobin nan suna da wato wani harsashi da suka jingina a shi, kuma a ce masana'antun nan a tsakanin ƙasashe, ba wani nomenclature ba ne DJ, ba sunan ba ne ba, don a ce kwamitin tattalin arzikin ƙasa na ƙasashe na cikin Afirka, idan kuma ai kamar mutum ne a ce ya buɗe katuwar rumfa amma baya da kayan da zai sayar, ko mutum ya shiga kasuwanci baya da jari, kasuwar tsaye yake, ba ɗan kasuwa ba ne ba, ɗan kasuwar tsaye ne, kuma ɗan zaman ƙila wakala ne wanda bai san ma a ina ne alƙiblarsa take ba. Saboda haka diplomasiyar kasuwancin da tattalin arzikin ƙasar ba za ta tabbata ba matuƙar mambobin da suke cikin ƙungiyar nan ba su da wata kadara da za su dogara da ita, ba su da wani sahihiyar manhajar da za a tabbata cewa ana da masana'antu da suke aiki ka'in da na'in. Duba da cewa yanzu kamar Najeriya, batun matsalar makamashin nan tun shekara ta 1999 ake ta fama ya Najeriya za ta samar da cikakken makamashin da in an samu wadatuwarsa za a tabbatar da ɗorewar masana'antunmu. Kuma idan aka tsaya aka duba, har yanzu maganar wuta a Najeriya wani abu ne wanda yake kusan business ne, wata harka ce wadda ta kasa ƙarewa. In aka riga aka duba, za a ga yanzu batun wutar nan, megawatt nawa ake samu, silisin wutar da ake samu daga tashoshin wutar da ake samu a Najeriya. Mun sha magana muka ce babbar matsalar da ke fuskantar masana'antunmu rashin makamashi, kuma duk inda aka ce babu makamashi, al'amura za su kai matsayin da ba za a iya shawo kansu.
To amma misali ba bash batun rashin tafiyar waɗannan tsare-tsare wanda za su kawo ci gaba ta fuskar masana'antu, laifin wane ne takamaimai? Laifin gwamnatocin waɗannan ƙasashen ne da har tsawon wannan lokaci suka gaza kai bantansu kan waɗannan manufofi, ko kuma laifin uwayen goyonsu ne da ake tunani?
Wato duk matsalolin a iya samun su guda biyu ne. Na farko dai, iyayen uwar goyo idan ta ce ga yadda take so ɗanta ya tafiyar da matsalarsa da irin harkarsa, to babu dama a ce ka saba.
To amma misali zan datse ka a nan gurin ba ai ba mu kaɗai aka goya ba, akwai sauran waɗanda aka rena, aka yi musu mulkin mallaka, kuma kusan taƙin lokacin tsakanin da aka samu 'yancin kai tsakanin mu a nan Afirka da sauran Kaɗan ne.
bai da yawa.
Misali, kalli India, kalli ƙasar Malaysia, kalli Pakistan.
Ga su Kwarai da gaske.
Sun kai makaman da a Sun kai makaman da a yanzu su ba zancen ma masana'antu ake ba, zancen makamashi na nukiliya ake yi.
Ga Asian Tigers ɗin nan gabaki ɗaya. Eh, ƙwarai da gaske.
Sun mallake shi. Mu me yasa har yanzu kafan mu take ja, muke ta a matakin tata har yanzu mu tafiyan ma ba Ba ta kankama ba tukuna.
To gaskiya matsalolin da muke fuskanta, kamar yadda muka faɗa a lokacin buɗe wannan maudu'i, shugabanci da salon shugabanci yana taka rawa ƙwarai da gaske, saboda su ma shugabanci ne suka samu wanda ya tabbata ya ɗora akan me ƙasa take buƙata, menene kwalamarsu, menene kishinsu. Yanzu in aka baki debt profile na Afirka ko kuma namu mu kanmu Najeriya, idan aka duba irin kuɗaɗenmu waɗanda suka fice daga baitulmalin, duba da irin yadda aka yi wa baitulmalin mu kwasar karan mahaukaciya. Na ba da misali da abin da David Cameron, tsohon shugaban ƙasar Birtaniya, yake cewa, ya ce kuɗin da aka wawure na Najeriya wanda aka yi sama da faɗi, Najeriya ta yi asararsu, aka je aka damfare kuɗaɗen na a ƙasashe irin su Birtaniya da ƙasashe irin su. Abin da Cameron yake faɗa ce ko Birtaniya ce ake mata rauni na tattalin arzikin ƙasa irin raunin da aka yi wa Najeriya, duk waya ta sai ta durƙushe.
Ashe kaga kenan Batun a ce uwayen goyo ne su ne suke taɗe tafiyar mu bai taso ba.
daga shugabanni. A'a, su wayan goyo da suke taɗe tafiyar mu, ai ba za ka iya fitar da irin ruwan da suke taka, rawar da suke taka ba. Dalili galibi ai matsalar guda biyu ce mai tafiyar ta gwaitaka. Mu mu je mu amso lamuni daga iyayen goyon namu, su su gindaya mana sharɗan da idan ba shugabanni masu ƙwazo aka samu ba za mu kai labari ba.
Ba shi nan hanji ne yana cikin kowa.
Muka yadda bari kai a Ƙwarai da gaske na yadda, amma abin da yake faruwa, idan aka karɓo bashin nan duk da hanji ɗin ne, su ai dukan guda biyu ne. Mun doki kanmu da ɗanyen kara a gida, bayan sun gama dukan mu kafin su ba mu nasu commitment ɗin. Mu kuma inda a ce aikin ga misali da aka da yadda masana suka yi ittifaki, suka ce abin da sa suke tausayawa da yawa daga cikin ƙasashe irin na Afirka wanda suka dogara da karɓar lamini, laminin da masana suka ce yana tattare da matsaloli, kun yadda kun karɓa, matsalolin nan kuma suna da alaƙa da fifita muradan waɗannan ƙasashe da suka ba ku waɗannan lamini. Amma kuma ta inda kuka kai kanku ƙasa, kamar mutum ne ya kada ka, sai ka ɗauki wuƙa ka yanka wa kanka. Bayan ya kada ka bai gama ƙarasa ka ba, sai ka ɗauki wuƙa mai kaifin gaske sai ka daɓa wa kanka. Daɓa wa kanka ta wace irin hanya? Ai masanan su mata suka yi da za a ce kuɗaɗen nan da ake zuwa a karɓo da sunan lamini daga ƙasashen duniya, in shugabanninku za su kau da kai su yi amfani da dukiyar nan ta yadda ya dace, duk da irin matsalolin da su ma suka gindaya muku, to gaskiyar magana da kun sami waraka ta fuskaci gaban da kuke. Amma abin da ke hana ruwa gudu, kamar yadda suka sha ittifaki muna faɗa, in kun karɓo da sharaɗin da aka riga aka gindaya muku da matsalolin da suke tattare, saboda sun san cewa sun riga sun ɗana muku tarko, kuka yadda kun shiga cikin wannan tarko, ku karɓo wannan kuɗin, da kuka zo gida, maimakon ku tuna cewa ga kutun gwilar da take tattare da wannan kuɗaɗen da kuka karɓo, ku yi amfani da kuɗin ta yadda ko ta wace hanya almundana ba za ta shafi amfani da wannan kuɗaɗen ba, to da lamarin ya canza kama. Kun karɓo da matsala, kun zo cikin gida ba ku yi amfani da kuɗin ta yadda ya dace ba, ga baki ɗaya faɗuwar guzuma za a yi da kun ci kwanci.
To mita 93.1 zango na FM Arewa Rediyo, masu sauraro kuke tare da mu kai tsaye a cikin shirinmu na mu tattauna wannan rana ta Litinin, kuma muna tattaunawa ne akan sabon shugabanci na ƙungiyar kawancen ƙasashe na kwamitin tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu na Najeriya shine zai kasance sabon shugaba na ita wannan ƙungiya mai shadkwata a nan birnin tarayya Abuja. Kuma alal akalla al'ummar da ke ƙarƙashin wannan ƙungiya sun ta sama mutum miliyan 387, alal akalla kenan. Sababbin muradai da ake ganin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bijiro da su a Najeriya, irin wannan salo zai tafi da shi a ƙasashen na Afirka da ke cikin wannan ƙungiya? Kuma yaya za a yi da waɗancan bambance-bambance tsakanin ƙasashen wanda wasunsu suke renon Faransa, wasunmu kuma muke renon Birtaniya?
English.
Yaya za a yi da waɗancan manufofi na ƙarfafar sha'anin kasuwanci da kuma bunƙasa tattalin arziki da tsaro da kuma wannan batu na shi Amfani da tsabar kuɗi ta bai ɗaya.
To kin ga lokacin da aka ce an bashi wannan mukami, na yi masa murna saboda mukami ne mai girma a matsayinsa na shugaba wanda duka duka bai wata 2 akan karagar mulki. Na tausaya masa saboda waɗannan matsalolin da muka zana, saboda shi yanzu nauyin da aka ɗora masa a matsayinsa na sabon shugaban Najeriya ba ƙaramin jakar tsaba ba ce aka ɗora masa aka faɗa.
Kaji za su bi shi kenan.
Kaji za su bi shi. Na farko dai ya karɓi gwamnati a lokacin da mu ma muke cikin tamu matsala ko muke da namu matsalolin wanda su suka shafe mu a cikin gida, waɗanda suke da alaƙa da tattalin arzikin ƙasa. Ɗaya daga cikin babban problem ɗin Najeriya take fuskanta a demokradiyyar da muke ciki a yanzu shine matsalolin tattalin arzikin ƙasa. Ya za a yi gwamnati ta fullo da tsare-tsaren da tattalin arzikin ƙasa wanda zai kauce wa irin bala'in wahalar da aka faɗa a ciki? Ya za a yi a fito da tsare-tsaren da tattalin arzikin ƙasa yadda ɗan Najeriya zai yadda ya fita daga ciki? Mu a gida duk yaren da ake da kuma waƙar da ake da hirar da ake guda ɗaya ce: wai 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 wai. Duk inda kika ji wai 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 wai, Babu daɗi, kuma abu ne wanda yake da alaƙa da tattalin arziki.
ba daɗi.
Rayuwar ɗan Najeriya ta fuskar tattalin arzikin ƙasa ta inganta. Ɗan Najeriya ya fita daga cikin ƙangin tattalin arzikin ƙasa da ya samu kansa a ciki a shekarun nan. Ɗan Najeriya ya yanke ƙaunar ba zai iya fita daga cikin ƙangin tattalin arzikin ƙasa da ya samu kansa ba. To in ku haka ɗin ne, ina rawar da ake tunani a matsayin Najeriya tana shugabantar jagorantar wannan ƙungiya a ƙarƙashin gwamnatin Bola Tinubu? Wani irin tsare-tsare za a bullo da shi, tunda har yanzu baya da ministoci a cabinet ɗinsa, kamar yadda ake ta godo a gani cewa gwamnatin nan ta kafa da irin tsarin structure, taswirar gwamnati yadda za ta tafi da kuma gudun ruwan gwamnatin ta yadda za a yi magance matsaloli da kuma alkawarin da gwamnatin ta lokacin da ake kamfe ɗin neman al'ummar Najeriya su zaɓi gwamnatinsa. To idan kika duba za ki ga tukun ga tilin matsala. Shi yasa nake tausayin shi ne kuma a nan ga tilin matsala da take ta tattalin arzikin ƙasa a cikin gida, sannan kuma ga ragamar jagorantar waɗannan ƙasashe da suke cikin ƙungiyar ECOWAS. Sannan kuma bambance-bambancen iyayen goyo da muke faɗa abu ne wanda yake mai wahalar gaske, wanda yana ɗaya daga cikin abin da idan ba wata hanya aka samu sahihiya ba, abu ne wanda zai ba da wahala. Shugabancin ECOWAS ɗin nan ba ƙaramin aiki ba ne ba. Yanzu idan kika ɗauki batun maganar tsaro, yanayin yadda za a tabbatar da tsaro a cikin ƙasashen Afirka, a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin mambobin wannan ƙungiya, ba ƙaramin aiki ba ne ba. Shi kuma tsaro da kike ganin sa abu ne wanda yake buƙatar goyon bayan kowane ɓangare. Duk ƙasar da take da ruwa da ta ga cewa ta inganta matsayin ta tattalin arzikin ƙasa, duk irin conflict nan, yaƙe-yaƙen nan da suke faruwa a cikin yankin Sahel ɗin nan ma, a za ki ga duk ƙasashen renon Faransa ne, wanda ko mambobin cikin ECOWAS ɗin ne. Sannan kuma akwai ƙasashen daga cikin su waɗanda har yanzu sojoji ne suke karɓi suke gwamnati a wurin. To in aka riga aka duba, za a ga babban can aikin da yake gaban Bola Tinubu a wannan lokaci ba ƙaramin aiki ba ne ba. Na farko dai matsalolin cikin gida waɗanda suke da alaƙa da tattalin arzikin ƙasa ba ƙaramin ƙalubale ba ne a gaban shi. Yau duk wani Najeriya da kika sani, tunanin da yake ya za a yi gwamnati ta iya tsame shi daga cikin halin da ake ciki. Bayan ka tabbatar da ka magance matsalolinka na cikin gida, sannan ai tunanin jagorancin waɗannan mambobi da suke cikin ECOWAS ɗin. Tafiyar ba ƙarama ba ce, DJ. Saboda haka idan aka tsaya aka kalle ta, abubuwa ne wanda yake shi Bola Ahmed Tinubu a inda na kalli yana da buƙatar a cancanci a tausaya masa shine ga ɗimbin matsalolin da yake fuskanta a cikin gida, ga shugabanci. Kuma shugabanci da aka ce an baka, duk wanda aka ce maka shugaba ne, ko na ƙungiya ko na wata haɗakar al'umma ne aka ce kai ne shugaba, kai ko a taron suna ne aka ce wani ka zama shugaba, ba daɗi ba ne ba. Aiki ne shugabanci, duk yadda ake kallon sa, inda shugabanci ne za a yi domin a tabbatarwa da cewa muradin waɗanda ake shugabanta sun tabbata, to ba ƙaramin aiki kake da ita ba. Sai dai in shugabanci ne na gina kanka, amma in shugabanci ne na gina al'umma, yana da wahalar gaske.
To misali, an san ɗaya daga cikin wasu daga cikin ƙalubalen da ƙasashe da suke ƙarƙashin ita wannan ƙungiya suke fuskanta shine, na farko akwai bambanci na yadda ci gaban waɗannan ƙasashe yake wanzuwa, kowace ƙasa da irin ƙarfin ƙwanjinta ta fuskar tattalin arziki, sannan kuma bambanci na manufofi da aƙidu ta fuskar shugabanci, sannan kuma akwai bambanci na akwai matsaloli na rashin isassun kayan aiki da za a yi amfani da su wurin tafikar da ita wannan ƙungiya. Kuɗi, ana maganar kuɗi. Najeriya kaɗai ba za ta iya ɗaukar jingar samar da kuɗaɗen da za a
Kwarai da gaske, tunda tana tata matsala.
Tana da tata matsala.
Kwarai da gaske.
To amma misali, zai yiwu zai zama abu mai fa'ida idan shugabannin waɗannan ƙasashe suka haɗa kansu wuri guda, 'ya'yan goruba misali, kan manufa ɗaya. To bari mu kalli matsala guda ɗaya a fara warware ta, mu bunƙasa tattalin arzikinmu da hanyar cinikayya a tsakanin mu ƙasashe wanda wannan ƙungiya ta mana inuwa. Zai yiwu sannan kuma daga baya kuma a matsa gurin wata
Wato inda abin yake da wahalar gaske, da abu guda ɗaya da abu ɗayan yayu, duk wani abu da muke magana, inda duk mambobin da suke cikin ECOWAS individually, kowanne idan kika kalli ƙasar a matsayin kanta, kika kalli menene GDP ɗin ƙasar, menene ƙasar take samarwa daga abin da take samarwa a masana'antu, inda a ce an samu ci gaban da ya kai matsayin ci gaba, ai idan za ka haɗa hulɗa da cinikayya tsakanin ƙasa da ƙasa, sai kana da abin sayarwa. Menene abin sayarwa? Abin da local masana'antu namu na gida, local industries, suke samarwa. In ku har Najeriya a matsayinta na wadda ake kira giwa cikin Afirka ya kasance ba ta da wani abu da za ta nuna ta fuskar industrial development, wato ci gaban masana'antu, to ta ina cinika? Ai dama daga na gaba Eh, Bahaushe ke kan ga zurfin ruwa.
kan ga zurfin ruwa.
Idan na gaban baya da abin da zai nuna, na bayan ya bi. Dama kuma da yawa wasu daga cikin ƙasashen nan za ki ga suna da wato rauni ta fuskar albarkatu da resources din, ta abin da za su dogara da shi su zauna da gindinsu. To amma dama duk magana cinikayya, za mu ciniki da ke, zaki ciniki da ni, ba ni da abin baki, baki da abin bani, a ina wannan cinikayya za ta yi? Ai kawai za a yi ne abin a takarda, a kare shi a teburin tattaunawa, babu wani abu da za a yi.
Yanzu misali mu kalli Najeriya, Baba Bash, tana da iyaka da ƙasar Kamaru, tana da iyaka da ƙasar Togo, tana da iyaka da ƙasar Niger, tana da iyaka da ƙasar Chad. Najeriya ta yi hulɗa ta cinikayya tsakaninta da waɗannan ƙasashe su huɗu kaɗai, ba ka ganin zai yi naso tasirin ingancin abin zai yi naso ya shafi sauran ƙasashen da suke kusa da waɗannan ƙasashe? Kakka manta fa, a yanzu da ake wannan zance an saka takunkumi na shigo da kayayyaki tsakanin Najeriya da waɗannan ƙasashe da suka yi mata iyaka.
Eh, ƙwarai da gaske. To ai matsala a nan shine
Tabbatar rufe boda.
Eh, ƙwarai da gaske. To ai inda a ce ai haɗin kan inda yake samun matsala, ko an haɗa alliance ɗin da ƙawancen, tafiya in ta tafiya, saboda tasirin da waɗansu daga yanzu duk ƙasashen nan da kika lissafa, wacce ce ba renon Faransa ba?
Babu.
Mu kaɗai ne, Najeriya ce kaɗai ba renon Faransa ba. Kuma idan muka yi izina da irin matakin da aka ɗauka lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya zama shugaban ƙasa a shekara ta 2015, Najeriya tana cikin zafin zazzaɓin matsalar Boko Haram a yankin arewa maso gabas. Kuma lokacin da ya hau mulki, mutane suna tunanin
Wadda ta iyaka da Kamaru daga gabas.
Eh, daga gabas ta iyaka da Kamaru.
Da Kamar da Chadi.
Da Kamar da Chadi. Kuma in kika tsaya kika duba, shugaban ya tunanin cewa in dai ana so a magance matsalar tsaro, A samu sa'ida, dole ne a kafa ta runduna wadda aka kira African Multinational Force a wannan yanki na tafkin Lake Chad, wanda aka haɗa gangan ko na ƙawance tsakanin Niger da Kamaru da Nigeria da Chad.
a samu sa'ida.
Aka jirge dakaru, aka fara Harkokin yadda za a bullo da matsalar magance Boko Haram. Kuma daidai lokacin da aka ɗauki wannan gabara, jihar Borno kaɗai a ƙananan hukumi 27 ɗan Boko Haram sun kafa tutocinsu na yin nasara. Amma da aka ɗauko yaƙin gadan-gadan a wannan lokaci, saboda an sami yarda tsakanin waɗannan ƙasashe da suke da su haɗa kansu wajen gano A wannan lokaci abubuwa suka fara ba da positive result, sakamako mai fa'ida, wanda har ma mutane suka riƙa cewa ashe matsalolin nan za a iya magance su.
A wannan lokacin. Ashe da gangan ne.
Ashe da gangan ne, abin da suka yi tambaya kenan. Amma da tafiya ta yi tafiya, bayan an fara gano nasara, ɗaya daga cikin ƙasashen nan wadda ta fara karya wannan ƙawancen Ita ce Chadi ta Idris Deby.
Chadi.
Kuma lokacin da aka zo aka shirya wannan runduna ta tabbatar da tsaro a wannan yanki na tafkin Lake Chad ɗin nan, ita ce Chadi ta Idris Deby. Da su aka zauna a teburin shawara, aka yi dogon wato deliberations, tattauna, aka fito da manufa, aka fito da kuduri. Amma lokacin da Deby ya janye Chadi daga cikin tafiyar, babu wanda ya faɗa. Tashi aka yi aka wayi gari. Kuma kin san ƙa'idoji da irin wannan wato matakan da ake ɗauka a mataki na diplomasiya, ta inda aka hau ta nan Ake sauka.
ta nan ake sauka.
Deby aka hau da shi, bai sauka ta inda aka hau da shi ba. Wannan yana da alaka da irin matsalolin da masana suka hangi siyasa irin ta French politics, siyasa irin ta ƙasashen renon Faransa da sauransu, wanda aka yi ikirari ko aka yi ittifaki a doro irin na kwarewa cewa Faransa tana da rawa wajen matakin da Chadin ta ɗauka. To saboda haka abin da yake mai da irin wannan tafiyar baya shine mutukar idan za a samu external intervention, sanya baki ko tsoma baki cikin zarafin harkokin tafiyar, saboda kamar yadda muka faɗa a farkon wannan shirin, inda Faransa ta yi illa da yawa ga Afirka, ‘ya'yanta da ta rena ba ta janye hannu a kansu ba, kuma tasirinsa akan tattalin arzikin ƙasa da tantance makomar tattalin arzikin ƙasar da suka yi mulkin mallaka har yanzu yana nan daram da gindinsa. To in dai tsarin irin nasu yana da tasiri a irin tafiyar da za a yi, ko an ɗauki mataki ta fuskar diplomasiya don a samu ci gaba, abin ko tafiyar ta fara yi ba inda za ta.
Ta mita 93.1 a zango na FM Arewa Rediyo, masu sauraro kuke tare da mu ta cikin shirin mu tattauna. Maudu'in mu na farko kenan a cikin shirin. Yanzu kuma za mu karkata akala mu tafi a Ukraine, wanda a cikin ƙarshen makon nan da muka yi ban kwana da shi aka sha ta taɓurza kan tayi da gwamnatin Biden ta yi wa Ukraine na cewar za ta ba ta gudunmawa na cluster bomb.
Bama bamai masu kwanso kenan.
Bama-bamai masu kwansu, wanda tsarin yadda su waɗannan bama-bamai suke shine cewar ba kamar danko ba ne, in ka saita kai tsaye zai tafi kan abin da ka hara, tunda kwansan da yawa, watakila wani ya hagun, wani ya dama, wani ya gabas, wani ya yamma. To kuma shi wannan bam mai kwanso an yi haramcin amfani da shi da daɗewa, wanda alal akalla ƙasashe 120 ne suka sa hannu na yarda da haramcin amfani da shi wannan bam ɗin a kowane irin yaƙi.
wajen haramci Kwarai ko. Kwarai da gaske.
Kuma ƙasar Amurka tana ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashe 120 To amma ba bash menene ya yi zafi ido zai cuta da mai alkawari zai ci alkawarinsa da kansa?
wanda suka sanya. Wato ai
Ba shi ina ga Ai kafin ka dora ya kamata mu je mu karɓo talla.
akwai talla ne?
Masu sauraro, a dakace mu, muna nan dawowa. Mita 93.1 a zangon FM, za mu kalli wannan batu a da yardar Allah.
Labarai da dumi su, labaran wasanni daga sassa daban-daban na duniya, tare da tattaunawa kan muhimman batutuwa tun daga mataki na ƙananan hukumomi, jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Kasance da mita 93.1 zangon FM, Arewa Radio.
Isar da bayanai akan lokaci ba tare da son zuciya ba shine muradinmu. Shine muradinmu. Arewa Radio.
Ah, wani irin buhu ne wannan? Yanzu yanzu na har ya fashe? Haba, Adamu, ka gani ko? Duk hatsin sun watse a ƙasa.
Ai tun ba yau ba nake faɗa maka cewa idan ba Bako na ƙwarai bane ka saya, ba za ka taɓa rabuwa da irin wannan hasarar ba. Domin idan ba Bako bane, ba zai taɓa zama Bako ba, saboda buhunan Bako suna da ƙarfi. Buhunan Bako suna jure lokaci, ba su cewa ko yayyagewa. Bako suna da juriya da aminci. Hatsin za su kasance kamar yanzu ne aka ɗura a buhun.
Ah, gaskiya ne fa, zan ruga yanzun nan na cika shagona da gangariyan buhunan Bako na ƙwarai.
A koda yaushe ka nemi gangariyan buhunan Bako na ƙwarai, domin idan ba Bako bane, ba zai taɓa zama kamar Bako ba.
Bako, buhuna masu inganci.
Mukan tattauna a cikin harshen Hausa zalla. Sabon salo da babu irinsa. Mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM.
Tumarila mai saurare, mita 93.1 a zango na FM Arewa Radio, barkamu da dawowa daga sashenmu na tallace-tallace a cikin shirin Mu Tattauna. Mun dawo, Baba Bash, kan batun bom mai
Cluster bombs. To, yanzu dai kafin mu kai ga maganar keta haddin wannan treaty ɗin, yarjejeniyar da Amurka ta yi, ganin ƙasashe 120 sun sanya hannu a maganar haramta wa kai amfani da wannan bom. Wato shi bom ɗin kanshi idan aka jefa shi, ai masana sun ittifaki a kai, idan ya watsu, ‘ya'ya ne da shi, shi ma wanda ya watsin shi ma zai tashi. Kin san bom yadda aka sani, a ce idan bom ya yi wannan ƙara,
shikenan ya gama.
Shikenan ya gama. Cluster bombs ba haka yake ba. Idan ya fashe ya yaɗu da 'ya'yan, su ma 'ya'yan sai su yaɗu da 'ya'ya. Wato level na destruction, matsayin ɓannar da suke yi, ba karama ba ce ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da duniya, dalilin ma ɗaya daga cikin makasudin kafa yarjejeniya shine idan ana yaƙi ana so a ga wace irin hanya ce za a yi a kauce abin da ake kira collateral damage, ko abin da ya shafi dukiya, ko abin da ya shafi mutanen da basu ci ba basu gani.
Barna mara misali.
Barna mara misali. To, duba da irin barnar da cluster bombs ne, wannan yana ɗaya daga cikin yadda ƙasashe suka kalli abin da illa yadda bomb ɗin yake. Duk yaƙin da ake so a ce an kare farar hula daga fadawa cikin halin da mayaƙan za su jawo, to cluster bombs waɗanda aka yi amfani da su ƙarshe an ga irin illar da ya a tsakanin jama'a, ba ƙaramar illa yawa al'umma ba. Idan aka jefa bomb, ba inda bomb ɗin kawai zai yi tasiri ba ne ba, a'a, in ya fashe, fashewa yake ya yaɗu, kuma duk ɓallinsa da ya faɗa wani guri shi ma tashi yake. Kin ji matsalar cluster bomb ɗin. Kuma sannan idan aka tsaya aka duba shi yau a yaƙin da ake tsakanin Ukraine da Rasha, a zahiri kenan, a bayan fage kuma yaƙi ne ake tsakanin Rasha da Amurka da ƙawayen NATO. Proxy war ne, mun sha faɗa a cikin wannan shirin. Shi Volodymyr Zelensky a halin da yake ciki yanzu, alamu sun nuna cewa ruwa ne ya fara karewa Ɗan kada, saboda ya yi wata magana a cikin makon da ya gabata a inda yake cewa counter offensive da muke, yaƙin mai da martani.
ɗan kada.
Kin san yanzu ita Ukraine ƙoƙarin da take yi ta kwato muhimman kurarenta
da suke hannun Rasha.
Da suke hannun Rasha. Amma Zelensky ya magana yake cewa aiki ne mai wahalar gaske mu cimma buƙatar mu matsayin ba a wadata mu da makaman yaƙi.
Faɗa da dodo akwai gajiyawa.
Ya faɗa da dodo akwai gajiya. Kuma idan aka tsaya aka dubi salon yadda yaƙin yake, na faɗa tun ranar farko, day one ɗin da aka fara yaƙin, an tambaye ni a cikin wannan shiri, yaƙin nan a mahanga irin tawa zai yi tsayi ko wanda za a kawo ƙarshen shi ne cikin ƙanƙanin lokaci? Na ce yaƙi ne mai tsayin gaske. Duk mai sauraron da yake bi na ya san na faɗi wannan saboda hangen matsaloli da kutun gwila da duk abubuwan da za su kaje su zo. To, idan aka duba a nan gurin, an kai matsayin da cewa shi shugaban Ukraine yana gani fa duk wani makami da yake tunani Amurka ta ba shi goyon baya da kuɗaɗe da makami da kuɗaɗen da aka kashe da kuma gudunmuwar da su ƙawayen da suke cikin ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO sun bayar, amma har yanzu Ukraine bata karɓi waɗannan mai guraren nata. Kin san ɗaya daga cikin babban abin da yake damun ƙasashen Turai da Amurka, da yau aka waye gari Irin kuɗaɗen da aka kashe, duk irin makaman da aka bayar, duk irin gudunmawar da ƙawayen ƙawance, su mambobin ƙawancen tsaro ta NATO suka bayar, har yanzu maƙogaran tattalin arzikin ƙasar Ukraine, wannan nuclear plant ɗin nasu, tashar makamin nukiliya ɗin, tana hannun sojojin Rasha. Kuma da yawa ƙasashen da suke cikin Europe da waɗanda suke AU da sauransu sun dogara da wannan. Ba ƙaramin rawa ita wannan tashar makamashin take taka wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen ba. Aka waye gari Putin ya saka hannu ya matse maƙogara wannan tashar makamashin nukiliya ta Ukraine ɗin tana hannun sojojin Rasha. Ya za a ya kwato ta? Ba ma su abin da suke yi ba ta waɗannan garuruwan ba wanda suke ƙarƙashin occupation, mamayar ita Rasha suke magana ba, a'a, inda arzikin yake. Kullum mutane su gane waɗannan mutanen ba su da wani abu da yake a cikin zuciyarsu illa irin ta ina za su sami damar da suke so ta samu su mallake tattalin arziki. Ai su abin da yake damun su yau, inda Ukraine ma ba ta da wannan tashar makamashin wanda su ƙasashen Europe da America din suke tutiya da ita wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasar su ta wasu fannoni daban-daban, da maganar yaƙin Ukraine din ma ba za ta yi tasiri irin yadda ke tsammani ba. Arziki ne ya kawo haka.
Misali, za a yi taro na ƙungiyar ƙawancen ƙasashe na tsaro na NATO.
A ina ne? A Lithuania ne ko ina?
Eh, to kuma misali ana ganin cewar ɗaya daga cikin batutuwa da za su mamaye tattaunawar da za a akwai batun wannan yaƙi na Rasha da Ukraine.
Eh, ƙwarai da gaske.
Kuma gabanin taron, Amurka tana ganawa, fadar Biden, fadar Washington.
Eh, White House.
White House. Za ta gana da Prime Minister Birtaniya, ƙawa Amurka, babbar ƙawa Amurka, yaya Amurka, Birtaniya.
Ce ma tun filas.
Tare da sabon sarki Charles.
Charles.
Kuma duk wannan yana daga cikin manufar janyo ra'ayin Birtaniya kan ta yadda da ƙudurin Amurka na bawa Ukraine gudunmuwar waɗannan Bama-bamai.
bama bama.
To idan sauran ƙasashe kuma suka ce sun kifa, tunda ƙasashe 120 ne a ciki, kuma akwai ƙasashe waɗanda ba sa cikin tsarin jari hujja a cikin kunshin waɗannan ƙasashe wanda suka yadda, misali Rasha tana ciki, China tana ciki, ƙasashe irin su Turkiya suna ciki da sauransu da dama. Idan sauran ƙasashen ba su yadda ba fa, haka Amurka za ta bursuna wa idananta toka ta ce gudunmuwa da na niyya sai na bayar?
ƙwarai da Ai dama babban illar da aka samu da kai can ƙasashe tun daga lokacin da aka ce tasirin bangon gabas ya karye a tafiyar da Majalisar Ɗinkin Duniya. Ai mun sha tattauna wannan abun a cikin wannan shiri. Ita yau in kika duba diplomasiyar da take faruwa tsakanin manyan ƙasashen nan, ba wai duk wata ƙasa a duniya suke buƙatar ta goyi da bayansu, musamman Amurka idan tana so ta yi gaban kanta, ta ɗauki mataki na son kai. Ko shi taron ma da za a kirawo a tattauna matsayin da neman goyon baya, don kada kawai a ce karo ɗaya an yi gaba gaɗa an yi gaban kai ne. Amma dama maganar roƙon Birtaniya ta goyi da baya ai bata mata su ba. Ai ita ma Birtaniya ta taka rawa wajen ba shi Zelensky goyon baya da makamai da aka bashi ta yadda za a ga an gudanar da yaƙin da ake son shi Zelensky ya samu galaba. Dama ai in kika lura a cikin tsarin tafiyar da, wato gudanar da tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya na mulkinta, Amerika a cikin ƙasashen da suke a cikin kwamitin tsaro guda biyar, guda uku kansu a haɗe yake, guda biyu kansu a haɗe yake. Da China da Rasha matsaya suke cimma saboda bambancin ideology, aƙida da manufa. Da Faransa da Burtaniya da Amurka goyon bayan junansu suke. Kuma guda biyar ɗin nan, a yanayin tafiyar da Majalisar Ɗinkin Duniya take da makomar waɗannan man ƙasashe da suke cikin wannan ƙungiyar, ba sa kallon wani a matsayin ya isa idan face abin da guda biyar ɗin nan suke. Uku kuma daga cikin biyar ɗin yau aka waye gari a sakamakon karewar tasirin Rusiyar tarayyar Soviet da gurguzu a duniya, suke kallon kansu kamar a su kaɗai ne suke da ƙarfi da kuma ta cewa Da tantance makomar duniya. Saboda haka dan sauran ba su yadda ba, idan waɗannan jigajigan da suke cikin tafiyar sun yadda, Biden zai iya ci gaba da ɗaukar matakin da zai ɗauka ba tare da ya kalli interest ɗin sauran.
To kuma a gefe guda ana kallon cewar tun da har daga ta kai daga ake neman mai da hannun agogo baya wajen amfani da shi wannan bam mai kwanso, to kenan ya nuna cewar muradi har yanzu bai cika ba na ƙasashen yammacin Turai, musamman Amurka, Akan Rasha.
akan Rasha. Kwarai da gaske.
Shi yasa za a fara amfani da irin waɗannan tsaffin dabaru na counter offensive.
Kwarai, to counter offensive ɗin nan kuma, abinda su kuma ƙasashen yammacin duniya ba su gane ba da Amurka din, in ma sun gane suna sani suka take sani, ƙarshe akwai repercussions, abubuwa na illa da zai iya biyo ba. A nan shine su sani fa da wani mutum suke dealing. Kin san in kana faɗa da mutum, kalli da wa kake faɗa.
Ko dage ne?
Eh, ko dage ne, ko mai gudu don wahala ne, ko wanda zai gudu ya bar ladansa ne. Su tuna cewa da Putin suke rigima. Shi kuma Putin ɗin nan, kina kallo maganar batun cluster bombs ɗin nan, zai yadda a riƙa amfani da su. Shi fa ya faɗa ya ce akwai makamin fa da shi ma bai taɓa su ba, suna nan a rumbun aje makami na Rasha. Ɗauke ma nuclear bomb, wanda shine ƙarshen wani abin da duk wata ƙasa take takama da shi, wanda ba a taɓa gwada shi a yaƙi ba tun da aka yi shi, ba a taɓa gwada shi a yaƙi ba. To akwai kuma nau'in makamai daban-daban masu haɗarin gaske. Kenan ashe shi Zelensky yana neman gudunmawar da idan aka bashi ita, tunzura Putin ɗin za a yi ya ɗauki mummunan mataki akan Ukraine fiye da matakin da bai ɗauka a baya ba. Kuma kullum ƙasar nan tasa, idan kika ga yanayin yadda ake gudanar da wato yaƙin, ba ƙaramin kai ta ƙasa aka yi ba. Sun yi wa Amerika da ƙawayenta na NATO da sunan tallafa da taimakon Ukraine ta kai labari akan Rasha, ƙasa suka kai ta.
Ana zancen ba ba shi, ana zancen kare hakkin fararen hula a wannan yaƙi. An ita ƙungiyar kare hakkin ɗan adam ta duniya ta yi kira cewar to fa ana shige makaɗi da rawa a yaƙin Ukraine da Rasha kan keta haddin fararen hula. To kuma da za a zo a yi amfani da shi wannan cluster bomb
mai yaɗuwa.
Mai yaɗo. To ina batun kare hakkin ɗan adam, tunda a zahiri an san cewar shi wannan tasirinsa shine cewar ba za a iya kiyasta irin ɓarnar da zai yi ba dukiya da rayuka.
To Kwarai da gaske. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da su kuma signatories ɗin na wannan treaty ɗin, waɗanda suka sanya wannan yarjejeniyar hannu, suke suke ganin illar dalilin me makasudin haramta wa kai amfani da wannan cluster bomb ɗin, saboda an san irin illar da yake da shi in an ce counter offensive za a yi na yaƙin mai da martani da ita Ukraine take so ta yi da kuma kwato waɗannan gurare nata.
Ƙasashe 120 ɗin
In ma yaƙi za a yi tsakaninta, sai an yi karan batta tsakanin dakarun Rasha da dakarun Ukraine ɗin a wajen kwato guraren da Ukraine take ganin an ƙwace nata. To ina makomin mazauna wannan guri? Wannan yana ɗaya daga cikin illar da shi Zelensky bai hango ba, yake ta ƙoƙarin ganin sai ya shawo kan Amurka da kuma abin da Biden ɗin yake so ya yi na ganin ya biya Ukraine buƙatar ta. Amma fa duk wannan abin da ake magana guda ɗaya ce. Ko ita Amurka ɗin a yanzu a zahiri, a fili, a duniya bata fito ta nuna wato da na sanin shigar da kanta cikin yaƙin da kuma ziga-zigin haɗa wutar yaƙin tsakanin Ukraine ɗin da Rasha ba, saboda dan abu ɗaya ta yi, ta yi ne domin ta nuna wa Rasha da mahukuntanta cewa ba su da farcen susar kiran kansu super power a duniya, saboda yaƙin cacar baka ya karya Rasha, ya ɗora Amerika akan ɓangaren da Amurka take kallon babu ita a duniya. Amma da mantuwa guda da wadda mahukunta suka yi a Amurka, babu yadda za a yi, kamar yadda na sha faɗa, ƙasar da take da makamin ƙare dangi a rumbun ajiyarta kimanin 8,000, active nuclear bomb wanda take da shi, a kira ta ba super power ba. Kuma suke so su yi ƙoƙarin nuna wa Putin ya janye kwalamarsa da nuna wa duniya cewa Rasha isasshiya ce, saɓanin Rasha da aka yi ta baya wadda ta shuɗe tun lokacin su Gorbachev. Ganin buƙatar bata biya ba, abin ya wankin hula Ya kai su dare ake ta tunanin wace irin hanya ce za a bullo da ita. Da na sanin anan shine kullum zaben Amurka karatowa yake na shekara ta 2024, nan da watanni masu zuwa. Kuma sai ya kasa la'akari da duk da ya sani a the back of his a tunaninsa, ya san cewa batun maganar Ukraine da Rasha za su taka gagarumar rawa a filin dagan neman shawo kan Amerika su zaɓi ɗan takarar da ake ganin zai zama shugaba. Wala Allah ko shi Biden ya nemi wucewa, wala Allah daga cikin jam'iyyar Republican ta tsaye da ɗan takararta, a zo a yi gwagwagwa. Kuma kin san su idan suka zo zaɓe, batu ne suke da zaɓe ne, campaign suke da batutuwa, ba personality ba. Kai da an ce wane ne, kai kana aikata kaza, shi wannan ya ce ai kai ma lokaci kaza kai an ce maka wani. A'a, batutuwa da ake da su
Me kai wa ƙasa, me ka taɓa yin al'umma da sauransu.
Me kake da shi za ka yi wa al'umma? A zuciyar Biden ɗin abu ne wanda ba mai daɗi ba, saboda ya san ƙarshe shi ma zai fiya zai ba wa aya zaki akan action ɗin da ya akan Ukraine ɗin, saboda matukar America bata cimma burinta wajen durkusa da tasirin Rasha a tafiyar ƙarfin diplomasiyar duniya. Wannan wani raddi ne da 'yan siyasa Amurka idan zaɓen ya zo da shi kaɗai a iya ɗora shi wanda defense a kalubalance shi.
Mita 93.1 a zango na FM Arewa Rediyo. Masu sauraro, lokaci yayi da za mu kasance tare da ku a tsarinmu na faɗin ra'ayi, inda za ku shigo domin yin tambayoyi ko kuma neman ba da gudunmawa a cikin shirin kamar yadda aka saba. Layinmu na waya 0700931931931 shine layin da za a same mu a kai, wato 0700931931931 shine layin da mai sauraro zai same mu a kai. Kuma kuna iya aiko da saƙon karta kwana a dandalinmu na WhatsApp line 09087126715, har ma da saƙo a dandalin saƙon karta kwana layin 09087126715. Na ga saƙon Ado Ali Tafida dandalinmu na Facebook da muke gabatar da shirin nan kai tsaye, ya ce shugaban Najeriya Bola Tinubu, ta yaya za a ce ya amfani manufofinsa sun amfani sauran ƙasashe waɗanda suke makotaka da Najeriya, misali ganin tun da fari ma ya soke tallafin man fetur, wanda baya da 'yan Najeriya ma wasu daga cikin ƙasashen da suke makotaka da mu su ma suna ɗan ɗofana daga arzikin da tallafin yake yi samarwa.
E, ƙwarai da gaske, observation ne mai kyau shi wanda ya kodo wannan saƙon. Sai daɗi ya yi daɗi a gidanka makocin kai ke jin daɗi. In daɗi ya yi rashin daɗi a gidanka, makocinka ya shiga wahala. Duk yanda kake so kuma ka tallafa wa makocin naka, kuma kai gidanka bai wadata ba da abin da ka wadata da shi, ba zai sami wannan tagomashin wadatar da kake da ita.
To ai na ɗauka shi batun tallafin man fetur ɗin dama cewa aka yi ana zargin wasu 'yan tsiraru da ci da buguzin ɗin tallafin man fetur, alhalin talakawan ƙasa suna ɗanɗana.
To ai wani abu guda ɗaya
Da aka cire shi tallafin man fetur ɗin, sai aka jiyo kuka can har a makota suna ka ai tallafin da aka cire na Najeriya nan bai mana daɗi ba, yanzu gashi nan mu ma uku ta shige mu.
A to ai yanzu misali ai kin ga batun maganar wutar lantarki da muke amfani da ita. Ita ma yanzu idan aka ce an cire subsidy ɗinta, an ƙara kuɗin wuta, jamhuriyar Nijar wa ake ba su wuta?
Najeriya.
To ai kin ga in ɗan Najeriya na cikin gida ya biya wato high bill ɗinsa na kuɗin wuta, to shi kuma wanda yake jamhuriyar Nijar ɗin ai shi ma an tara masa gajiya. To haka a kowace ɓangare na alakar abin yake tafiya, ba canja zai yi ba.
To mita 93.1, masu sauraro, kuna iya shigowa kai tsaye, layukan sun fara harbawa, 0700931931931. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To bashi an ba tare da Anti Khadija, fatan alkhairi a gare ku. Kuna tare da Kabir Yalo kai tsaye daga nan garin Garke a karamar hukumar Minjibir.
To badalla.
To ni a ba shi tambaya ta nan akan wannan rigima da ake tsakanin Rasha da Ukraine da kuma Amerika. To kama misali ita yanzu Najeriya za ta iya yin la'akari da takurawa take fuskanta daga ƙasashen Turai domin ta ƙoƙari ta fidda kanta daga cikin wannan matsi da take ciki. To wannan dai shine tambaya ta mai magana ta Yalo daga garin Garke a karamar hukumar Minjibir, a tashi lafiya.
Ah, To ai kowane me ake cewa, duk wata matsala da ka sani akwai inda bigiran ta yake amfani. Matsalar Ukraine da Rasha da Amurka wani business ne da ya shafi waɗannan ƙasashe don bukatunsu na kansu. Dangantakar Najeriya da ƙasashen yammacin duniya ta fuskar da za a bunƙasa tattalin arzikin ƙasa wani abu ne da ya shafi shugabannin Najeriya su ɗauki matakin kaucewa faɗawa ciki da zurfi ta yadda ba za su cutu ba. Duba da waɗannan manyan ƙasashe suna da irin jakar tsabar da suke ɗora ƙasashe masu tasowa, musamman in an zo buƙatar ba da lamuni. Abin da yake ƙara karya mu shine lamuni nan da ake karɓa, lamuni kan lamuni kan lamuni.
Shi ne yake faɗa wa cewar to zai yiwu yanzu a abin da ya dace.
Ai ne.
A yi abin da ya dace.
Ke ke haba, ah, wani irin buhu ne wannan? Yanzu yanzu na har ya fashe. Haba, Adamu, ka gani ko? Duk hatsin sun watse a ƙasa.
Ai tun ba yau ba nake faɗa maka cewa idan ba Bako na ƙwarai ba ne ka saya, ba za ka taɓa rabuwa da irin wannan hasarar ba. Domin idan ba Bako ba ne, ba zai taɓa zama Bako ba, saboda buhunan Bako suna da ƙarfi. Buhunan Bako suna jure lokaci, ba su cewa ko yayyagewa. Bako suna da juriya da aminci. Hatsin za su kasance kamar yanzu ne aka ɗura a buhun.
Ah, gaskiya ne fa, zan ruga yanzu nan na cika shagona da gangariyan buhunan Bako na ƙwarai.
A koda yaushe ka nemi gangariyan buhunan Bako na ƙwarai, domin idan ba Bako ba ne, ba zai taɓa zama kamar Bako ba.
Bako, buhuna masu inganci.
Madalla, mita 93.1. Babash.
Abin da ya dace a nan, in dai har za a iya yin to sai an sadaukar da kai. Sadaukar da kai ta wace irin hanya? Ɗaya daga cikin abubuwan da mu muka samu kanmu a cikin wannan halin da ake ciki yana da alaƙa da irin tsarin da muke bi muke gabatar da gwamnati a gwamnatance. Kowa ya sani, mun sha faɗa a wannan shirin, tsarin gwamnatin da muke gudanarwa mai tsadar gaske ce. Kowa ya sani a duniya, tsarin shugaba mai cikakken iko da ake cewa presidential system of government tsari ne mai cin kuɗi. Tsawon za a yi a cikin idanu in shugabanninmu sun yadda. Na farko dai, mu riƙa rage kuɗin tsadar kuɗin tafiyar da gwamnati a kowane level na mulki. Abubuwan da duk ake kashewa, ya tabbatar da cewa an rage tsadar tafiyar da gwamnati. Akwai gurare yanzu, kin ga kwanakin baya a cikin wannan shirin muka tattauna akan wani batu da ake da wani kuduri da daga ƙarshe aka karyata shi na cewa wai za a ƙara wa dukkan wasu masu riƙe
da mukaman siyasa daga kan shugaban ƙasa ƙasa
ƙarin albashi a lokacin da 'yan Najeriya suke cikin wahala. Kin ga wannan ba hikima ba ce. A lokacin da ake tsammanin za a rage din, a ƙara yin ƙasa domin a daidaita wasu al'amuran, a lokacin da ake ta tunanin kuma za a ƙara yin sama, la'akari da duk wahalar da ake ciki, ba a kalle ta ba. Saboda haka in za a yi haka din, yanayin tsarin a samu a yi abin da ake kira adjustment, a san hanyar da za a bi a rage wasu abubuwan da su suke cinye mana albarkatunmu, sannan kuma mai ƙoƙarin rage kwalamar yadda muke karɓar basussuka daga hukumar ba da lamuni na duniya, wanda kuma akwai sharuɗan da suke shimfiɗa mana. Irin sharuɗan da suke shimfiɗa mana, irin su ne in muka yadda muka yi implementing, muka aiwatar, suka jefa mu a cikin halin da muke ciki. In za su iya, shikenan, sai abin ya tabbata. In kuma ba za a iya, babu abin da za ka yi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Mita 93.1.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malama Khadija ta da Baba, barkan ku da aiki.
Barka da rana.
Alhamdulillah. Ni tambaya ta nan da ba. Wallahi ko hakan na. Wasu ta mu yan Najeriya za mu amfana da wannan shugabancin da aka ba Bola Ahmed Tinubu? Ina ganin kamar ta mana aiki aka da ana shi mana aiki a Najeriya kuma ya mana baya nan baya nan. Ku huta lafiya.
Batun ECOWAS ne? Wace tambaya kin ji? Kin san layin yana
Layin yana hatsa hatsi gaskiya, ba mu tsinci abin na sosai ba. Akwai Suleiman Tijjani a dandalinmu na Facebook da yake cewa wai shin shi Putin ba shi da damar kai hari Amurka kai tsaye ne?
To ai ba maganar yaƙi ba ne tsakanin kai hari da ake tunani ba. Ai yaƙi ta yadda aka ɗauko shi ta haka ake gudanar da shi. Ai ba maganar yaƙi ba ne kai tsaye tsakanin Rasha da Amurka, yaƙi ne ta bayan fage tsakanin Rasha da Amurka. To ai sai kuma abin ya canza salo a Fahimtar alƙiblar yaƙin da yake a diflomasiyyar duniya. Ai yaƙi ne na bayan fage tsakanin Rasha da Amurka, amma a zahirin yanayin yadda yaƙin ya gudana, yaƙi ne tsakanin Ukraine da Rasha. Wannan ba zai sa Putin ya kai hari kai tsaye Amurka ba.
Yahaya M Ahmad Ɗanbatta at Facebook ya ce, Bashi, ya kake ganin alaƙar shugaba Bola Tinubu da Faransa, duba da yadda take adawa da Najeriya?
To wannan kuma ya danganta da menene fahimta da commitment da kuma alƙiblar ita gwamnati, saboda dama ita Faransa ai ba wai Najeriya ba, ta daɗe tana kutun gwila, tana yawo a tsakanin ƙasashen Afirka, kuma kusan duk irin rigingimun da suke faruwa a cikin Afirka ɗin ma, masana sun yi ittifaki da hannun Faransa. Kuma tarihi ya nuna furucin da shugabannin Faransa suka yi a can baya ko a kan Najeriya. Don haka dole ne shugaba Asiwaju Bola Tinubu ya taka tsantsan da Faransa. Ba ta taɓa canja policy ɗinta ba akan madafar bukatunta ba. Wannan shine magana ta gaskiya.
Shin ƙungiyar ƙawancen ƙasashe, ƙungiyar ƙawance ƙasashe na kwamitin tattalin arziki na ECOWAS zai iya yi irin abin da ƙungiyar ƙasashen BRICS suka ɗauki manufarsa a yanzu, kuma suke kai kan jiki kan ƙarfi wajen aiwatarwa, har yanzu ƙasashen yamma a daidai wannan lokaci suke ganin kamar wannan ƙungiyar har in ta kai ga cimma gacinta babbar barazana ce ga ƙasashen yamma?
Gaskiya akwai bambanci, saboda su wannan ƙungiyar kwamitin tattalin arzikin ƙasar na ƙasashen Afirka ta Yamma din, ai ganin cewa majority ɗinsu, mafi rinjayensu, ga ƙasar da take karkata akalarsu, kuma sun yadda suna karɓar umarni, don duk wani shugaba da yake jin tsoron kada ya rasa kujerarsa akan mulki sai ya dubi menene ra'ayinsu. Abu ne wanda zai ba da wahala, abin ya kama da abin da BRICS za su.
Ta mita 93.1. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Khadija da Baba shi, barkan ku da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Kai tsaye kuna tare da Abubakar kai ɗan bata ƙofar kudu.
Na'am.
Na ji batutuwa sosai, musamman shi yadda aka naɗa Ahmed Bola Tinubu shugaban ECOWAS. Shan Baba, tambayar da zan ma, akwai wani shugaban ƙasa a Najeriya da aka taɓa bashi wannan mukami? Shin kuma ya yake kallon wannan mukami da aka bashi a matsayin mu na 'yan Najeriya? Shin ba zai iya haƙura ba ba shi, domin kaga abubuwan da suke kan sun masa yawa? Kamata a ce lokacin da aka yi masa wannan abincin ba ma ya karɓa sakamakon tarin ayyukan da suke kansa. Allah mai da lafiya, Abubakar kai dan.
Buhari ma ya jagoranci ƙungiyar ECOWAS a ƙarƙashin yana shugaban Najeriya.
Nan baya bayan nan
nan baya bayan nan ma. Sannan kuma maganar ko ba zai iya ce ba zai karɓa ba, ka san a duk abin da aka ce akwai, ana ganin shi a matsayin kambun ɗaukaka a duniya. Ko kai Abubakar ko kai ɗin aka baka, kila da wuya ka ce baka su, domin kana so ka bunƙasa CV ɗinka ai duk wannan. Sannan kuma idan aka tsaya aka duba, za a ga mu idan muka karɓi wannan shugabancin, ai mu kamar jaka tsaba aka ɗora mana. Wato abin da ake nufi, ƙasashen da ba su da ƙarfi da rauni a cikin ƙungiyar za su dogara da ƙarfin da Najeriya take da shi, duk da matsalolin Najeriya. Abin nan ne da ake cewa ko kura ta lalace DJ wai za ta yi langa da kare. To kamar haka abin tafiya za ta tafi, Abubakar.
Akwai Salisu Dan Hajiya, furodusa Gunduwawa, da ya ce yana mika dubun gaisuwa ga jama'ar wannan gida mai albarka. Wai fatan wata rana za a gayyace shi domin ya hira. To hira kawai?
A to ban gane abin da yake nufi.
Eh, wata rana ko za a gayyace shi shiri ko?
Eh, wanne?
To ai shi ne ban sani ba ba.
Gaskiya sai ya ɗan ƙarin haske.
Sai ya yi ƙarin haske. Mita 93.1. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To Khadija da Hassan Barka.
Barka ka dai.
Yau da
To kai bai kuna magana da kuwa da har yau karɓar kuma kuka. Da tambaya da mashan bari ta ce dangane da kamar da ke faruwa da Ukraine da kuma Rasha. Zan ga kamar musamman wasu da Rasha
To, sai dai a yi mana afuwa.
Ba a
Ai, layin ba shi da Yana gura-gura.
Akwai yana gura-gura. Kwarai da gaske.
Kuma babash, dole Nan za mu naɗe tabarmar shirin a daidai wannan gaba.
Mu naɗe tabarma. Kwarai da gaske.
Akwai mai buƙatar bayani cewar dan sake masa ɗan ƙarin bayani akan shi wannan bom ɗin mai 'ya'ya.
Shi bom Ai abin da ake nufi da bom mai 'ya'ya, yanda in dai ya san abin da ake kira bado, akwai 'ya'yan bado a cikin bado.
Ya yake?
Kin san bado yana da 'ya'ya.
Ai ko shi yake da 'ya'ya.
Eh, ƙwarai da gaske. To kaman shi cluster bomb kaman bado yake da 'ya'yansa. Idan aka jefa shi, idan ya taba inda ake so ya taba, to duk 'ya'yan sai su watsi, kuma duk da illar su.
Sai su tartsatsi haka.
Sai su tartsatsi, kuma duk inda ɗaya daga cikin ɗan ya faɗa, shi ma akwai inda zai ƙara tartsatsi irin nasa.
Can zai kuma tashi.
Eh, can zai kuma tashi. To haka cluster bomb yake. Ba wai kawai idan aka jefa cluster bomb in yi wannan rugugin.
Misali, ba wai kamar kabewa ba ce.
Ba kamar kabewa ba ce.
Da in ka shilla ta shikenan, in ta faɗi ta fashe.
Eh, ta faɗi ta fashe kenan.
Eh, a'a.
Ya.
Shi wannan kamar ka fasa me?
Eh, kaman dai wannan misalin da aka yi masa, a ce maka, aka ce masa 'ya'yan bado.
'Ya'yan bado.
Eh, in ka jefa shi ko in ka bare shi, za ki ga cikinsa akwai 'ya'ya, ƙananan 'ya'ya.
Tarwai.
Eh, tarwai. To shi cluster bomb ɗin bomb ne wanda yake a dunkule yake, amma kuma idan ya fashe ɗin, to ƙara yaɗuwa, ai mai yaɗuwa aka
Shi yasa aka ce mai kamar kwanso.
Eh, kamar kwanso. To haka cluster bomb yake. Kuma illar da yake a duniya, tun lokacin da ƙasashe da yawa suka fara amfani da shi, makasudin yadda ya sa suka haramta amfani da cluster bomb ɗin saboda illar da yake wajen samar da civilian casualties. Wannan kauce collateral damage ɗin da ake faɗa lokacin yaƙi, kada ya shafi kadarori, kada ya shafi al'umma, mutanen gari wanda ba su ga, to cluster bomb ya yi musu illa.
Mita 93.1, da fatan masu sauraro a mai wannan tambaya ya ji amsar tambayarsa, kuma a nan zamu na ita bar shirin mu tattauna na wannan rana. Fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu, sai kuma a tara idan Allah ya kai mu gobe Talata. Kafin sannan akwai saƙon gaisuwa daga
Wa?
Bawa Bash.
A to Khadija, akwai saƙon ta'aziyya. A jiya ne aka yi addu'ar ukun wato Hajiya Mama mai ɗakin marigayi Sanda Mai Barewa Fage, wadda Allah ya mata rasuwa a ranar Alhamis. Mama ta ba da gudunmawa a rayuwarta saboda tabbatar da zaman lafiya da zumunci a matsayinta na uwa, wanda kusan mama ina jin ta kusan shekaru 100 a duniya.
Allahu akbar.
Kuma abin da zai baki mamaki Khadija, har ta koma ga Allah, dab da 'yan watannin da za ta koma ga Allah, mama bata daina daga waya ta yi magana ba.
Allahu akbar.
Ubangiji Allah ya ji kanta, Allah ba 'ya'yanta da jikokinta da tattaɓa kunnanta haƙurin jure wannan babbar rashi, da kuma sirkinta Alhaji Audun Ajawafa, shi ma Allah ba shi haƙurin rasa wannan sirka tasa. Sannan kuma akwai wato rasuwa da aka yi ta Alhaji Rabiu, wato Rabiu Dan Kwairo da ake cewa a nan layin Sharo mai siminti da ke Kurna Asabe. Rabiu na 'yan magani, wanda Allah ya masa rasuwa shi ma a ranar Alhamis ɗin da ta wuce.
Allah ya ji kansa.
Ubangiji Allah sa aljanna makoma, Allah ba da haƙurin jure wannan rashi. Akwai kuma mai sauraron mu a koda yaushe wanda ya daɗe yana ciwon baki, ya ce sunana bai taɓa shiga Arewa Rediyo bayan kuma ina yin ku, shine Nura Kurfi wanda yake a nan Wafa.
Allahu akbar.
Nura Kurfi, muna godiya ƙwarai da gaske da jimurin jin wannan shiri da ake. Akwai kuma saƙon Binta Ashana da ke garin Kura, akwai saƙon Hajiya Jamila Ado Ashana da Amina Yan Kaba masu kujerun dindindin, akwai kuma saƙon 'yan majalisar Mundubawa wadda ke ma memba ce, akwai saƙon Hajiya Gajin Baffa Garko, akwai irin su Ashira Ali Musa, akwai babanmu ko Alhaji Salisu Sambajo, akwai irin su Alhaji Uba Dan Bayi da ke karamar hukumar Ajin Gida Tijo.
Haka. Allah ya ƙara lafiya.
Muna godiya ƙwarai da gaske. To ma sauraro, duba da lokaci a nan zan daga aya, sai an ji mu a cikin shirinmu na gobe na mu tattauna daidai kafin ki naɗe tabarma a
Akwai saƙon Bushira Ibrahim Kazaure.
To.
Ita ma ma'abociyar wannan shiri ce tare da iyalanta. Mun haɗu a wani taro na bikin cika shekaru 40 na ƙungiyar tsaffin ɗaliban sakandaren 'yan mata ta Kabo.
Ta Kabo.
Kura.
Ta Kura.
Eh, Koga.
Eh, Koga.
Mun je nake cewa to shekara 40 da gama sakandare. To ai ko a shekarar 1983 aka haifi ɗa, ya ce ya jika a yanzu, in ba don zamani na boko ba.
Wato class 83 kenan.
Class 83. To shine ta zo ta ce ita babarta ce ta wannan ta gama makaranta a wannan shekarar.
Babata mahaifiya.
Babata mahaifiya.
Ta gama makaranta.
Ta gama, eh. To kuma ita ma ta aurar ita kanta Bushira.
A kin san mu maza mu muke daɗewa muna cin zamani. Yanzu kin gani ai dan class 82 ne, ni kuma na bata shekara ɗaya. To amma ga bashi an bashi in sai ka ji an ce wannan ta haifu. To Khadija dai.
Yanzu dai za mu buɗe wannan babu wata rana, amma ba yanzu ba. Masu sauraro.
Godiya ƙwarai da gaske.
Eh, masu sauraro, da fatan an ji daɗin kasancewa da mu, sai kuma idan Allah ya kai mu gobe za mu sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin. A madadin kowa da kowa da shi Babash mai aikin fashin baki, muke muku fatan alkhairi, mu kasance cikin sauraro cikin ƙoshin lafiya. Kar a manta, nan gaba kaɗan muna tafe tare da Honorable Muntari Gora a cikin shirinmu na yau da gobe.